Mutanen nan inda gaske suke, to ba sa son ƙasar su, domin abin da suka kasa samarwa shine Dangote samo yanzu. Ya kamata su goyi bansa, su yi abin da ake ce ma synergy, yadda za su cuccuɗa da junansu a samu mafita. Bari baka wani misali. Gwamnati tarayya ta yi failing samar da ainihin abin da ya shafi jirgin ƙasa, wanda ya kamata da muke yara ana ɗauko mai daga Lagos a kai shi Maiduguri a jirgin ƙasa.
Jirgin ƙasa haka, ɗanyen mai.
Lahiya lau.
Ko mai ba tacece.
Lafiya lau, tacece, ba matsala, ko ce nau'in mai ana kawowa.
Tarago, tarago na tanki.
Ba matsala wallahi. Kaga wannan kenan. To su sun zo sun tabbatar cewa yanzu railway bai aiki, kana ji na? Titi ma, lafiyan titi ma ba sa aiki. Yau yanzu akwai lokacin da aka yi ambaliya, sai da trololi suka aka samu matsaloli ambaliya aka ta 2022 a Lakwaja, a nan Kutun Karfe. Wani ya je zai je zaga ya asara mai gaba ɗaya. Wato wallahi mutane su ji tsoron Allah, don wallahi talaka yana kallon su. Mun sa musu ido. Idan Dangote ya tada CNG truck ɗinsa a can wurin, ya je Mubi, bai zai sha man 300,000 ba.
Da CNG shi?
Ba zai sha man 300,000 ba. Amma idan wayannan IPMAN da suke karaji, suke kuka cewa za a cutar da ma'aikatansu da sauransu, na farko suna cewa direbobi suna rage yawan mai in suka lodi mai, suna samun shortage. Wannan korafin tana nan. Amma su kansu ma su IPMAN ɗin suka kasa gane me ya kamata su a matsayin su na wannan harka. Idan Dangote je soke wancan mai, bayani da nake yi, na je soke wancan mai daga Lagos zuwa Mubi, abin da shi na ci maka nashi 300,000 zai kama, less than 300,000, amma su na through CNG. Amma in su ne kuɗin dakon kawai sai sun sha na diesel, sai sun sha miliyan 1.